Ya tashi ya amsa addu'an Annabi Isa, sai ya mai da waɗanda suka yi ma Annabi Isa wannan, aka mai da su ne, aka mai da su aladu, wasu aka mai da su birai. To yin haka sai ya zama na Yahudawa sai suka nuna cewa wallahi in dai har kana yin addu'a a yi ma kakannin mu haka, mu ma sai mun ga bayan ka. Sai suka tasa Annabi Isa gaba da tsana da komi, sai sun kashe shi. To a nan malamai sun rabu. Akwai malaman da suka ce akwai wani mutum da aka turo ana ce mishi Ashu. Wannan yana daga cikin Yahudawa. Shi ya zo ya biyo Annabi Isa da tsagalgalewa da komi akan ya samu annabin Allah Annabi Isa ya kashe. Da ya zo sai ya zama da Allah subhanahu wa ta'ala da suka biyo shi a guje, sai ya kama hanya suna biye da shi, sai ya shiga ɗaki, sai ya shiga Baitul Maqdis. Yana zuwa sai Allah ya aiko mala'ika Jibril, sai cap sai ya ɗauke shi. Yana ɗaukar shi, shi wannan Ashu ɗin da yake kan gaba, kawai sai Allah ya mai da suran Isa a kan shi, sai suka dinga dukan shi, suna kama shi. Yahudawa suka kashe shi, suka tsire shi. To sai kuma suna saɓani a nan: a'a, to ina ana shi wannan Ashhub ɗin? Ai shine jagoran tafiya, ina yake? Sai suka rasa inda yake. Sai su kalle, sai su ce kaga fuskan Isa ne, amma suran jikin shi daga kafa na wannan bawan Allah ne, wannan Ashhub ɗin. Don haka sai suka fara saɓani, wai Isa suka kashe ko a ɗan uwansu suka kashe? A wani riwayan kuma ya zo akan cewa akwai wani mutum guda ɗaya wanda yana daga cikin yasho ya shiga cikin hawariyun, watan sahabban Annabi Isa, sai ya nifa nafaka Isa alaihi salam, sai ya yi ma Annabi Isa nau'i na munafurci. Menene nau'i na munafurcinsa? Sai ya zama na yana tare da Annabi Isa, amma duk wani communication ana yi da shi akan ya za a yi a kashe Annabi Isa. Da aka zo za a kashe, sai ya jagoranta, sai ya zamo shi ne ɗan shishigi na gaba, tunda shi ne yake musu jagoranci kuma sun sani me zai faru. Sai suka nuna cewa to shi kenan ya jagoranta. Sai da Annabi Isa ya shiga gaba, suka taso, sai ya shiga. Annabi Isa yana suna bin shi, ya shiga ɗakin Ka'aba, ya shiga ɗakin Baitul Maqdis, wato masallacin Qudus, yana: "Allah, ka tserar da annabinka daga walakancin waɗannan mugayen bayi naka." Yana faɗin haka kawai sai Allah ya kawo kariya. Yana kawo kariya, sai Allah ya ɗauki Annabi Isa. To idan aka ce kuma ba a ga Annabi Isa ba, za su yi da'awar cewa daman ba ɗan adam ba, saboda me? Daman an samar da shi ba tare da uba ba don ya zama mu'jiza da aya na Allah. To kuma gashi an zo ya ɓace, kaga annabtan shi za a bata kenan. Sai Allah sai ya turo annabin Allah, sai ya turo mala'ika. Mala'ika na zuwa tsaf sai ya daga Annabi Isa. Waɗanda suke gaba-gaba a wajen waɗannan annabiyun nan, a riwayar na biyu, su a idansu suka ga mala'ika ma na daga annabin Allah Annabi Isa. A idansu suka ga yana daga shi. Shi da ya fi kowa zaƙewan, kawai sai Allah ya juya suran Isa, sifan shi, sai ya ɗora a fuskan wannan. Daman Annabi Isa yana daga cikin abin da Allah ya bashi kyakkyawan kyawu, dan wasu malamai suna ce mishi abra'u khalqillah. Allah ya bashi kyawu mai kyan gaske, kyawun fuska. Sai dai shi a wajen shi, shi kuma abin da Allah bai bashi ba, farmin kafa na ɗan adam irin namu bai da shi. Watan tafin kafa ana kiran shi a hamusu da Larabci, shi bai da wannan. Saboda me? Shi Annabi Isa ana ce mishi Almasih. Me yasa? Bai da kwarmin kafa, kafan shi haka yake sanda. Sannan kuma Annabi Isa yana da wani abu, shi bai taɓa mallakan gida ba. Shi duk inda yake kawai yawo yake, isar da saƙon Allah yake. Inda ya tsare mishi zai kwana nan, gobe ya tashi nan ya ci gaba, jibi haka haka yake yawo. Ba yi da wani wajen standard waje ka ce wannan shine mazaunin shi, wannan shine waje abu kaza na annabin Allah Annabi Isa alaihi salam. To daga nan me zai faru? Bayan suna gani aka daga Annabi Isa, sai aka mai da shi haka. Sai ya zama da jil na farko, adadin mutanen farko da suka zo sun ga wannan, na biyu kuma ba su ga haka ba. To da zai faru, sai ya zama na wannan na biyu da suka zo suka ga wannan, waɗancan suna "Ku dakata mu gaya muku, ku dakata." Sai suka ce ga ai ga Isa nan, sai duka, sai duka. Daga baya sai suka kashe shi, sai suka yi wannan.
Kafin su kashe shi su yi wannan, sai suka fara samun saɓani. Wancan suna ba Isa ba ne ba, Isa ya fita, Isa an ɗauke shi. Wannan suna shi ne. Sai ya zama na duka duka. To tun daga nan sai ya zama na watan aƙidan cewa Annabi Isa ne aka rataye shi ko ba shi ba ne, sai ya shiga saɓani mai girma a addinin Kiristanci. Wasu daga cikinsu tun a lokacin wanda suka ga ƙiri-ƙiri an ɗaukaka Annabi Isa, suka ce ba fa Annabi Isa ba ne, Isa ya fita domin an ɗauke shi. Waɗannan kaɗan kenan, saboda wanda suka riga suka shigo suka ga wannan ɗaukewan ɗan kaɗan ne. Wasu wanda suka shigo a guje suka ruwaito kisan wannan mutumin, sai ya zama na su ne masu yawa, sai suka tafi akan cewa ai an kashe Annabi Isa. Su ne wanda yanzu a aƙidan Roman Catholic, Anglican da irinsu Orthodox, duk su ne waɗannan, saboda sun gado waɗannan mutanen ne. Allah su ma kansu sai saɓani ya ƙara faruwa a cikinsu, domin waɗanda suka shigo, wanda suka san Annabi Isa da kyau daga cikinsu, da suka kama, tunda an ce za su kama shi ne a yi cross da shi, watan a cross da shi, wanda shi zai nuna cewa ga ta'addatin da Yahudawa suka yi ma Annabi Isa. Sai ya zama da ɗaya yana kama hannun shi, sai ce to amma kuma wannan fa ba shi ne hannun shi ba. Wanda suka ce shi aka kashe, sai yana cewa ba hannun shi ba ne. Yi Isa Almasihu ne, Alƙur'ani ya kira shi da Masihu, a littafansu ma an kira shi da Almasihu. Saboda menene? Ƙafan shi ba yi da kwarmi, shi kuma wannan yana da kwarmi. Kaga akwai matsala. Sannan yadda za su kalli gaɓoɓin jikin annabin Allah, Annabi Isa, Allah ya kyautata suran shi, ya yi mishi yalwan gaɓoɓi, wannan ba haka yake ba. Sai ya zama da su ma a kansu wanda suka yi imanin an kashe shi, shi ma an ƙara samun saɓani a tsakani. To shi yasa magana akan aƙidan an kashe Annabi Isa da Ƙur'ani ya ce a'a, wa ma qataluhu, ba fa su kashe shi ba, wa ma salabuhu, ba su cross da shi ba, walakin shubbiha lahum, lallai lallai an sanya musu wani ne daga cikinsu aka suranta mishi suka yi masa haka. Ba Ƙur'ani ne kaɗai ba, har a littattafansu, tsohon alƙawarinsu da waɗansu ababe nasu, za ka ga akwai saɓani akan wannan. Shi yasa riwaya akan cross, shin zai zama a tsaye ne haka an gitta ko ba haka ba, yana da riwayoyi sun kai 70 da wani abu saboda tsananin saɓani. Shin an kashe Annabi Isa ko ba a kashe ba? Ƙur'ani shi ne asdaqu qa'ilin, shi ya suranta kissa, shi kuma ya ba da haƙiƙani, ya ce wa ma salabuhu wa ma qataluhu wa ma salabuhu, ba su kashe Annabi Isa ba, ba su kuma mene ba, ba su tsire shi ba, walakin shubbiha lahu, sai dai an kamanta musu ne. Bar rafa'ahu Allahu ilayhi, bal Allah subhanahu wa ta'ala shine ya ɗaukake Annabi Isa zuwa gare shi, zuwa wani lokaci bayan an samu annabin ƙarshen zamani, shine Sayyidina Rasulullah. Idan ya zo bayan ya tafi cikin al'umman shi, yayin da duniya ta zo ƙarke, Allah zai dawo da Annabi Isa. Amma idan ya dawo da Annabi Isa, zai dawo da shi ne a musulmi, a addinin Annabi Muhammad. Akwai riwayoyi da dama, hadisai mutawatirai, wanda watan ƙaryata dawowan Annabi Isa a wajen da yawan malaman musulunci ya zai fitar da mutum ga addinin Allah kai tsaye, domin hadisai ne mutawatirai akan wannan. Wa ma qataluhu yaqinan, Allah ya ce ba su fa kashe shi ba tabbas. Da Alqur'ani ya ce wa ma qataluhu ya shiru, wallahi an gamsu, don ya ce ba su kashe shi ba, ba su tsire shi ba. To me yasa Qur'ani ya ce yaqinan? Da ya kawo kalman yaqini ne dan me? A ƙara musu ya zama tahakkum, watan ƙalubalanku, tabbas Annabi Isa ba a kashe shi ba. Innal ladina ikhtalafu fihi lafi shakkin min, waɗanda suka yi saɓani ma akan Annabi Isa, su kansu lafi shakkin min, suna cikin kokwanto akan wannan. Har da suka yi saɓani, wasu suka ce an kashe shi, wasu suka ce ba a kashe shi. To ga wanda suka ce an kashe shi ma, lafi shakkin minhu, suna cikin saɓani akan shin wanda aka kashe ma Annabi Isa ne ko ba Annabi Isa ba. Kaga akwai tsananin saɓani kenan. Bar rafa'ahu Allahu ilai ma lahum bihi min ilmin illa ittiba'a dhann. Allah ya ce ba su da wani ilimi fa na yaƙini Wanda zai tabbatar da su ya zuwa cewa wannan Annabi Isa ne a tsire, illa tiba azzan, sai dai bin hauma hauma na mene? Na kokwanto da irin abin da shaidan ke riyawa a zukatansu. Domin akwai bambanci akan shakku da zannu. A wajen malaman usulul fiqh, idan muka ce azzannu shine idraku tarafin rajih, shine riskan wani abu daga cikin watan abin da dalili, to wannan ba shi ba ne. Shakku a can tsantsagwaron kokonto, adamu idraki tarafin rajih, ba a riski komi ba, ana cikin ɗemuwa, iltirab da hairan, watan ana cikin hira, ɗemuwa da tsantsagwaron kokonto, wannan ya ce wannan tuka, wannan ya warware. To me yasa Alqur'ani kuma ya zo ya ce malahum bihi min ilmin illa ittiba'a dhann? Ba su da ilimi na yaƙini sai dai kuma bin zannu. Shi ma zannu ɗin nan nau'i ne na kokwanton wancan, ba idraku tarafin rajih ba ne. Gaba ɗayan su dai Alqur'ani yana so ya ce suna cikin wahami, suna cikin ɗemuwa, da na farkon da na biyu da ma wanda suka ce an kashe shi, gaba ɗayansu sun shiga cikin ɗemuwa. Don haka barrafa wa ma qataluhu yaqina, lallai ba su kashe annabin Allah Annabi Isa ba, tabbas ba su kashe shi ba. Wa ma qataluhu yaqinan, lallai ba su kashe shi ba tabbaci, shine yaqin din. Allah ya kawo kalmar yaqin ne a nan dan ya kore ma musulmi kokonto ko shakku. Kaga su a kisar su an tara shakku, an tara zannu. Wannan shine yake nuna maka kimma na shiga cikin ɗemuwa da suka yi. Amma da ya zo tabbatar ma da musulmi aqidan shi ba, sai ya ce maka wa ma qataluhu yaqinan, watan babu kokwanto, babu tababa, lallai Annabi Isa ba su kashe shi ba. Allah ka samu dace.
بل رفعه الله إليه وكان الله عزيزا حكيما.
Bal rafa'ahu Allahu ilayhi wa kana Allahu azizan hakima. Lallai bal, kaga wannan an kawo bal a nan don menene? Al-idrab, watan za a yi intikali daga wancan maganar na kokwanto da rudu da hauma-hauma da waɗancan mai itikadin sa taslib suke, za a tsallako wani. Bar rafa'ahu Allahu ilai, ai ba ku sani ba, Allah ne fa ya ɗaga shi. Shi yasa wasu daga cikin kuma suke tabbatar da haka, lallai sun ga lokacin da aka ɗaga annabin Allah Annabi Isa. Bar rafa'ahu Allahu ilai, Allah ne ya ɗaukaka Annabi Isa ya zuwa gare shi. Wa kana Allah, lallai Ubangiji ya kasance azizan, mabuwayi ne akan duk wanda ya zo ya ta'annuti ga bayinsa, musamman tsarkakan bayi wanda suke annabawa ne. Wa kana Allahu qawiyyan, wa kana Allahu azizan, lallai Allah mabuwayi ne, hakiman, gwani, ya gane hukunci. Idan ya bar su akan wannan, za su yi ta ɗimuwa ne, suna shiga cikin balantoyi na abin da bai da amfani. Wasu wanda suka gani kaɗan daga cikinsu sun tabbatar ma an ɗaukaka Isa, waɗannan kuma suka ce an kashe shi, amma a an kashe shi masu wasu suka dawo suna ta baba ba shi ba ne. Alƙur'ani ya tabbatar musu da aƙida ta gaskiya. To ga inan ku da ɗaji barrafa Allahu ilai, dan Allah ya tabbatar muku da imanin kaɗan daga cikin wanda suka gabace ku. Allah shi ne fa ya ɗaukake shi, ya ɗaukaka Annabi Isa zuwa gare shi. Wa kana Allah, shi Ubangiji ya kasance azizan, mabuwayi ne, ya gagaru duk wani wanda zai ce zai ta'annuti ga janibin ila Allah, sai ya sai ya mai man aradahu bi su'in qasamahu Allah. Duk wanda ya nufi addinin Allah da mummunan abu, to Allah ko zai gama da shi. Don haka sun nemi su cusa wani mummunan aƙida, a Allah ya ɗaukake Annabi Isa, ya bar su cikin mummunan ɗemuwansu. Wa kana Allahu qawiyyan, lallai Allah, wa kana Allahu azizan, lallai Allah mabuwayi ne, hakiman, gwani wajen iya tsara hukunce hukuncen shi. A ƙarshe ya tseratar da annabin Allah Annabi Isa, ya kawo, ya ɗaukake shi zuwa gare shi, ya kuma bar musulmi su tafi da aƙida mai kyau, da wanda suka biyo Annabi Isa biyayya na gaskiya. Su kuma wanda suke cikin rudu, Allah ya nuna musu rudunsu ba gaskiya ba ne kuma ba addini ba ne, don haka ba abin kamawa ba ne. Bar rafa'ahu Allahu ilai, Lallai Allah shine ya ɗaukake shi. Wa kana Allah, lallai Allah ya kasance azizan, mabuwayi ne, hakiman, gwani a wajen tsara hukuncinsa.
وإن من أهل الكتاب إلا ليؤمنن به قبل موته ويوم القيامة يكون عليهم شهيدا.
Wa in min ahli alkitabi illa la yu'minanna bihi qabla mautih wa yawm alqiyamati yakunu alaihim shahida. Wa in min ahli alkitabi, lallai akwai daga cikin mazawa wannan littafi namu na Injila, watan littafin da Allah ya aiko annabin Allah Annabi Isa da shi, min la yu'minunna bihi qabla mauti, akwai wanda lallai sun yi imani da shi kafin Allah ya ɗaukake annabin Allah Annabi Isa. A watan Alƙur'ani ya kawo mana wannan ne based on yanda su suke itikadi sai ya faɗa. Amma abinda wannan jumla na aya take nufi, ba yana nufin wai sun kashe Annabi Isa ba ne, kamar yadda wasu suke ta kaiwa da dawowa. Duk da babban malami a Fakhruddin Razi, Imam Razi, a cikin littafin ta tafsir Mafatihul Ghaib yayi ɗai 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 da wannan magana akan cewa ko da Allah ya faɗi wannan, wa in min ahlil kitabi illa la yu'minanna bihi qabla mauti, watan a cikin mazawwa littafi, cikin mutane na gari, a cikin mutanen Annabi Isa akwai wanda sun imani da cewa mene shi Annabi Isa ɗauke shi aka yi, kuma sun imani da shi cewa shi annabin Allah ne. Don haka wa yawmal qiyamati yakunu alaihim shahida, ranar tashin alƙiyama Annabi Isa zai yi shaida a gaban Allah cewa lallai daga cikin al'ummansa akwai wanda sun yi imani. Idan ka ɗauki kamar su Abdullahi ibn Salam, su Ka'abul Ahbar, duk waɗannan wanda za ga malamai ne, sun yi nisa, sun kai matsayi a wajen fahimtar wannan addini, amma suka gane addinin Musulunci da Annabi Muhammad ya zo da shi shine addini na ƙwarai, shine abin yi, shine kuma abin da ya kamata a bauta ma Allah. Suka canza wannan suka koma ga addinin Allah. Allah subhanahu wata'ala yana kama da kisan Annabi Isa, lallai wa yawmal qiyamati yakunu alaihim shahida, ranan tashin alkiyama zai zamo shaida akan al'ummarsa. Domin har waɗanda suke da wannan itiqadi da wanda za mu je magana kansu, wanda za su ce a'a, ai za su koma aqidan taslis ne daga cikin Kiristocin, su ma annabin Allah Annabi Isa, Allah sai ya tashe shi ya sanya shi ranar tashin alkiyama ya amsa wannan tambayar, ya shaida ga kan al'ummarsa na ƙwarai, na banza kuma ya faɗin musu, ya barranta da su, ya gaya musu ba shi tare da shi ba, kuma akan aƙidansu suke ba, kuma aƙidansu ba na gaskiya ba ne. Wa yawmal qiyamati yakunu alaihim shahida, ranar tashin alƙiyama zai musu shaida, zai a gaban Allah akan cewa lallai sun yi imani da shi, kuma Allah bai ba waɗannan azzalimai dama na Yahudawa sun kashe shi ba, Allah ne ya ɗauke shi, kuma shi ya dawo ya tabbata a cin akan addinin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam.
فبظلم من الذين هادوا حرمنا عليهم طيبات أحلت لهم وبصدهم عن سبيل الله كثيرا.
وبظلم من الذين هادوا حرمنا عليهم طيبات أحلت لهم وبصدهم عن سبيل الله كثيرا. فبظلم من الذين هادوا، فبظلم da irin zalincin min alladhina hadu, waɗanda suka kasance suna shishigi ga Allah, suna taka dokokin Allah. Haramna alaihim tayyibat, Allah ce muka haramta musu abinda da an halasta musu. Domin Allah subhanahu wata'ala yana da hikima ta inda yake kama bayin shi ta waje daban-daban, waɗanda suka kasance zalunci suke yi na aƙida, su yi ma Allah shishigi, su jingina ma Allah ya, wa iyadu billah, ko su jingina ma Allah mata, ta'ala Allahu an zalika uluwan kabira, ko annabin Allah su yi mishi ƙage ta inda bai haka nan ba. Allah ce to ka sani, fa bi zulmin min alladhina hadu, da irin zaluncin waɗannan mutanen, bi ma'ana da ta dalilin bi sababin zaluncin waɗannan mutanen da suka yi, Na cewa sun ce annabin Allah, Annabi Isa, wai sun kashe shi, sannan kuma an yi crossing da shi, an tsire shi. Allah ya ce fa bi zulmi min alladhina hadu harramna alaihim tayyibat, abubuwan da ya kasance masu daɗi ne a gare su dukka muka dawo muka haramta musu. Wanda da saboda isa na Banu Isra'ila, Yahudu da Nasara, watan Yahudawa da Christians, su abin da Allah yake ce musu: kulu min tayyibati ma razaqnakum, ku ci daga irin abubuwan da muka azurta muku. Su ba abin da suke ce almannu wassalwa, haka Allah ya halasta musu. Naman tsuntsu suke cin shi da zuma saboda isa. Allah ya ce ku ci wanda ya fi muku daɗi. Suka ce ba sa son komi sai dai su samu akwai wani tsuntsu ana ce mishi salwa, tsuntsu ne mafi kima, mafi daraja, mafi daɗi. Suka ce shi muke so. Allah ce a nemo musu. Sannan in an nemo mana an gyara mana da zuma za mu ci. Allah ce ku ba su duka, a ba su wannan. In an ba su, me ake so su yi? Su ci, su gode ma Allah, su yi duk abin da ake so, amma ku yi imani da manzon Allah, ku yi imani da annabin Allah nan, Annabi Isa ba. Amma duk da haka suka yi. Allah ya ce to saboda kin wannan abu da suka yi, to fa bi zulmi min alladhina hadu harramna alaihim at-tayyibat, mu ma muka haramta musu almanna wasalwa ɗin nan da wasu ababe wanda su suka fi jin daɗi sai da suka saba da shi. Tunda ku bijirarru ne masu taurin kai, to don haka mu ma mun zaɓe abubuwan da suka fi daɗi a gare ku, yanzu haramun ne ku ci. Kaga tashin hankali ya same su domin sun saba da shi. Fa bi zulmi min alladhina hadu harramna alaihim at-tayyibat wa uhillat lahum wa bi saddihim an sabilillahi kathira, da kuma hana toshe hanyar da'awa. Duk lokacin da suka samu wasu daga cikin Banu Isra'il suka ce a'a, sun yadda annabin Allah nan fa, Annabi Isa, annabin Allah ne da Allah ya turo shi bayan Annabi Musa, don haka addinin shi addini ne na Allah, za su bi shi, su gaskata shi, su yi wannan. Da sun tashi in suka kama waɗannan sai kisa. Wasu in aka kama su a ɓatar, wasu in aka kama su irin waɗannan da cutarwa iri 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 iri, haka suke ma waɗannan bayan Allah. Allah ya ce to wannan shine saddun an sabilillah, hana yaɗa addinin Allah ko kawo cikas ga tafiyan addinin Allah, ko kuma me zama menene mutum ya zamo shi wani ƙaya ne, ko kuma ya zamo wani katanga ne na wanda ya hana addinin Allah ya yaɗu a doron ƙasa. Wannan saddun ne an sabilillah. Allah kuma ya sifanta duk wanda yake wannan, to wannan zai na daga cikin aƙidan kafirai wanda ba su yi imani da Allah ba. Alladhina kafaru wa saddu an sabilillahi adalla a'malahum. Allah ce waɗanda suka yi kalamo kafirai, suka zamo kuma gashi aikinsu shine hana yaɗuwan addinin Allah. Allah ya ce aikinsu da wanda suka yi gaba ɗaya na alkhairi ma da suka yi, Allah ya ce Allah ya yi watsi da shi, ya zama aikin banza. Shine zai zama ranar tashin alkiyama in sun zo, Allah yakan ce wa qadimna ila ma amilu min amalin faj'alnahu haba'an mansura. Za su zo suna zaton sun yi aiki ne, sun yi wani abin aiki, ko da su ba musulmai ba ne, sun taɓa yin sadaka, sun yi taimako, sun wane ne, sun ba da agaji, duk za su zo a sai a nuna musu, saboda sun yaudar Allah, su ma sai a nuna musu aiko ga ladan shi, amma da sun je sai su gan shi ya zama kura abin sheƙewa. Don haka wa bisaddihim an sabilillahi kathira, da kuma yadda suka yaƙi addinin Allah, suka hana addinin Allah ya yaɗu da yawa, shi yasa Allah ya haramta musu wannan daɗaɗan abinci nasu sakamakon wannan mummunan ɗabi'a nasu da aƙida tasu.
وأخذهم الربا وقد نهوا عنه وأكلهم أموال الناس بالباطل وأعتدنا للكافرين منهم عذابا أليما.
Wa akhadhihim ar-riba wa aklihim amwalan nas bil batil wa akhadhihim ar-riba wa qadluhu anhu wa aklihim amwalan nas bil batil wa atadna lil kafirin azaban alima. Wa atadna lil kafirin minhum azaban alima. Allah subhanahu wa ta'ala yana gaya mana mene dalilin da yasa Allah yana lissafo dalilin da yasa yayi musu wannan azaba. Na farko ya gaya mana Saboda shishigi da suka yi ma Allah, suka yi hukunci mummuna ga annabin Allah. Sannan suka zamo mutane ne azzalimai, suna yin shishigi wajen janabin Allah, wajen hana mutane zuwa ga addinin Allah. Allah ya haramta musu wannan. To ba shi kadai ba, wa akhazihimur riba, ruƙon riba da suka yi. Menene riba? Mun ga mun bayani akan shi a Suratul Baqara can inda muka wuto. Wani abu ne wanda tarko ne da suke yi na cin kuɗi a banza. Ka ba da kuɗi kana zaune, kuɗinka ba ka yi aikin fari ba, ba ka yi aikin baƙi ba, ya rinka haihuwa, yana increasing, yana ƙaruwa. Wannan mummunan abu ne. Me yasa? Saboda yana ɓata mu'amala, yana cutar da kuma al'umma da society gaba ɗaya. Zai zama nan masu kuɗi ba su san wahala ba, sai kuma zai zama da suke da dukiya, talaka kuma shine wahala, shi kuma ake tatsa. Alƙur'ani sai ya ji tausayin al'umma, ya ce don haka yin cin riba haramun ne. Riba menene? Shine ka ba da kuɗi, in baka ₦10, 1,000, in ce maka na baka bashi, daga nan ka ce zan ci bashin shi zuwa kwana 3 ko kwana 4, amma duk da na dawo zan mai maka da shi 1,100. Wannan 100 da ya ƙaru haramun ne. Ko kuma zan zo yanzu, tunda anguwanku kuna da ruwa mai daɗi, ni zan ɗibo ruwa na, zan kawo maka ruwa jarka 5, kai kuma ka bani na anguwanku mai watan jarka 3 ko jarka 2. Kaga dukansu ruwa ne, dukansu amfani ake yi da su, amfaninsu ɗaya, ruwa ne da ake zuba a 25 liters. Wannan da aka yi ƙarin nan da aka samu, wannan ya karɓa, wannan ya karɓa ya ba da 5, wannan ya karɓa ya ba da 3, wanda ya ba da ukun nan, biyun da aka ƙara mishi ya karɓa 5, ya zama riba. Saboda me? Jinsi ɗaya ne, amfaninsu ɗaya. Ko kuma ya zama na a'a, nau'i ne na abinci. Misali, mutum yana da shinkafa 'yar kura, ya ce to wannan tana da matsala, ƙila tana da kukus ko kuma wani abu, ko da ƙasa a cikinta ko menene, bari mu nemo maka bazazzagiya gogaggiya, babu kukus a ciki, ba wannan ba wannan. Don haka ka zo mun da wancan tiya 5, ni kuma zan baka bazazzagiya tiya 3. To wanda ya ba da bazazzagiya ya ci riba, domin shinkafa jinsi ne na abinci iri ɗaya, sannan aikinsu ɗaya, amfaninsu ɗaya, don haka ba za a samu tafaduli a wannan. Wannan yana daga cikin nau'in shi. A nau'in shi a yanzu akwai yadda yake bankuna galiban akan haka suke. Bankuna galiban akan haka suke. Ka ba da kuɗi, in suka je, in ka zo karɓa, saboda za su yi kasuwanci da shi, menene, su ƙara maka kuɗi. Shine ake kira interest ko, wanda ake ƙara ma mutane, ɗan riban da suke ƙara ma mutane. To a nan in muka kalle shi a manzurin shari'a, bai halasta mutum musulmi ya ci wannan ba. Sai dai me yasa musulmi dole a yau za su yi amfani da wannan bankuna? Min babin darura. Ije kuɗi a gida ba zai yi ba. Mutanen da ake zuwa ba ma kuɗi ba, yau a zo gidan mutane a kidnapping, a zo a ɗauki mutum a ce sai ya kawo kuɗi. Ba kuɗi ake nema ba, mutum ɗin da kanshi yanzu ake ɗaukewa. To ballantana kuɗi, kuɗi ba zai iju ba. Yawo da shi taran-taran, a zuba a buhun dawa, ai wannan wanda zai siyayya miliyan 3, miliyan 5 zuwa 10, a ce ya kama hanya da shi, ba zai yiwu ba. Dole al'amarin rayuwa ya fardanta dole sai an mu'amala da wannan. To in aka yi mu'amala da shi, a matsayinka na musulmi kana da dama in ma ka yi da wannan bankin, ba na son wannan ruwa da za ku ƙara mu. Idan kuma bankin ya zama na ba zai yiwu ba, inda za ka tura kuɗin a yi transfer, waɗancan su transaction ɗin kuɗi ba zai yiwu ba, su ƙa'idansu kenan ba wannan. Kai kuma ba inda za ka yi kasuwancin, dole sai nan ka iyo ka kawo ma al'ummar musulmi su amfana da shi. To shi kenan su yi, idan suka turo maka sai ka cire, sai ka duba ina ne wasu mu'assasatul alkhairiyya, ina ne ake neman a yada addinin da'awa, ina ne ake, sai ka je ka kai musu wannan, ai sadaka da shi, ba za ka ci ba. Ya fi a fahimtar wasu malamai. Ko kuma a'a, ka gaya musu kai za ka yi ne amma ba ka so su sa maka, shikenan kar a sa maka. Wannan aslam ya fi kubutuwa, ya fi mutum, wata mutum ya fi kuɓuta da wannan. Amma barin shi ya zama da mutum shi zai ci, shi zai wannan, har kan ma so ne in ma ya je bankin ya magana, ya ga ba a sa mishi ba, ya ga Wannan zaƙewa a kan shi gaskiya ci riba ne ƙarara, kuma riba haramun ne a musulunci. Amma da kasuwanci ya ƙulla da su, zai sanya kuɗin shi, misali zai zo da kuɗi ya kawo musu, ko kuma a'a zai zo tsarin bankin zai zo ne, shi direba ne, kai direba ne, eh, wani irin moto kake? Ina zuwa Abuja, Zaria, Kaduna da shauransu. Me zai tabbatar maka haka? Ya kawo direban lasi nashi, ya kawo duk wani abu. Wa ka taɓa yin ma aiki? Gashi. Kana da mene? Ya ce ga gidan da nake zaune, ga wannan. Ya kawo irin yatsu wanda bankunan musulunci sukan yi. To shikenan, kawo, ga moto mai kyau irin wannan za mu baka shi. Wannan motan kuɗinta naira miliyan 3.5 ne, amma kai yanzu zuwa yaushe za ka iya biyan mu? Ya ce to ni zan iya biyan kuɗin motan nan, zan rinka kawo muku duk wata, zan kawo naira 10,000 ko zan kawo 30,000, mu yi lissafi da ku zuwa shekara 3 zan biya. Suka ce to kuɗin moto yanzu in kana da shi kuɗin hannu za mu baka akan naira nawa? Naira miliyan 3 cif da rabi ka ɗauka, 3,500,000. Amma idan zai kai wannan lokacin, to motar nan za ta zamo naira miliyan 4 za ka biya. Zama mun yadda za ka biya bitaksir, ka rinka biyan da 30,000 ɗin ko 10,000, duk yadda ka samu ka rinka za kadda ya wuce wannan gejin ka biya. Ya ce eh, na yarda. Wannan ya halasta shari'a, domin abin da banki suka bashi, sun bashi menene? Kayan kuɗi ne, ba tsaban kuɗi suka bashi ba. Shi kuma da ya tashi ya dawo musu da mai kuɗi. Kaga idza ikhtalafatil ajnas fabi'u kayfa shi'tum. Manzo Allah ce in jinsin ya saba, to ku siyar a daidai yanayin yadda kuka yarjejeniya. Sabanin wanda zai kai kuɗi banki sannan a ƙara mar interest, wanda aka ya kai kuɗi ne kuma aka ƙara mar kuɗi, to abinda aka ƙara nan kuɗi ya haifi kuɗi, haramun. Amma can ko da ya kai wancan, sai ya zama na an ba shi kayan kuɗi ne, shi kuma ya kawo kuɗi ya ƙara kuɗi, don haka an samu saɓani. Moto kaya ne, abin da ya ƙara kuɗi ne, ikhtalafatul ajnasu anan. Don haka manzon Allah ya ce fa bi'u kaifa shi'tum. Me yasa? Shari'a ya lura da maslaha, maslaha ta banki. Nan da shekara 3 idan suka dinga siyo motuna, za motocin za su siyar da guda nawa? Kila sai su sai da guda 100, shi bai zo ya gama biya ba. To kaga guda 100 ɗin nan kuwa 500,000 biyar, ko da dubu ɗari ɗari suke ci, za su ci nawa? Kuɗin da yawa. To tun da nau'i ne na taimakekeniya na harkar samu, sai a ce to ku samu ɗan kaɗan, sai su ce to 500, 500,000. Kai kuma in aka bakka ba ko ba taro ba sisi, sai dai ka karɓi hannun ƙwarya, wani lokacin ma ƙwaryar ta juye ba za a bayar ba. Kaga in aka bashi zai iya shekara 5 ma ƙila bayi da shi. To amma in muka baka ko muka yi maka wannan tattalin, muka baka akawun kana sakawa kullum kullum, za a kai magan da moto ta zama naka. Ba a taimaka maka a rayuwa ba? Tunda an taimaka maka, kai ma taimaka, sai a ce ka ƙara wani abu. Kaga banki sun amfana, shi ma ya amfana da banki. To wannan shine nau'i na kasuwancin da musulunci ya yarda da shi a wannan. Amma kuɗi a ƙara kuɗi, musulunci bai yarda da shi ba. Ina fata mun fahimta. Allah to su wajen turawa, ka karɓa kayan kuɗi sannan ka ƙara kuɗi shine ba su yarda ba. Abinda suke so, ba mu kuɗi a ƙara maka kuɗi, shi abinda suka halasta kenan. Shi yasa Allah yake cewa wa bi akhadhihimur riba, ta yanda wa akhadhihimur riba, yanda suka riƙi riba, cin kuɗi, kuɗi ya haifa kuɗi, wa aklihim amwalan nas bil batil wa qadnuhu an wa akhadhihimur riba, ruƙonsu da kuɗi tsantsagwaro, wa qadnuhu anhu, watan su rinka cin tsantsagwaron kuɗi ya haifa kuɗi na riba, wanda kuma wa qadnuhu anhu, har a addinan baya, addinin Annabi Musa da addinin Annabi Isa, an haramta yin cin riba. Amma menene wa qadnuhu anhu? An yi hani akan shi, sai dai faman tahaw, su ba su hannu ba akan wannan. Wa akhadhihim amwalan nas bil batil wa aklihim amwalan nas bil batil, hakanan cin dukiyan mutane ta hanyar banza, irin nau'i na yaudara da za a yi a ce maka an yi flashing na ga wani kayan siyarwa akan abu kaza, turo kaza, turo kaza, turo kaza, sai ka gama turowa ka fahimci cewa iska ka siya. Kaga aklin amwalin nas ne bil batil wannan. Sannan dina daga cikin akli amwalin nas bil batil nasu har yanzu yadda suke yi me za su ce maka Ga wani harkan business an samu, amma abin da ake so gashi, ga kayan, gashi ka turo komi da komi ne, yayin da muka ji alert ya sauka, yayin da za ka ɗauka. Amma za ka yi amfani da wasu lambobi ne, gasu gasu gasu, a baiwa mutum iska, shi kuma ya ba da dukiyan kuɗi. In ya ba da wannan kuɗin, za a je a juya a yi wane ne, daga nan shi kuma za a ninninka mishi kuɗin. In ya ba da kuɗin, ya yi asara, kuma ƙarya ce, su an zalunce shi. Shi ma akli amwalin nasu bil batil. Da wani irin nau'in kasuwanci har yanzu da suka ƙirƙiro da shi, za a ce maka yanzu ga wani mutum a shagon shi yana zaune a kasuwa a Dubai, mai kasuwanci ne, kai kuma ga ka kana anguwanku, kana Tudun Wadan Zaria. Za a ce maka ka sanya naira 70,000 ko ka sanya 500,000. In ka sanya ɗin nan, za ka tura mishi komi da komi, shi zai rinka juya maka yana wani abin nan, amma duk sati za a turo maka naira kaza, za a yi maka naira kaza, daga ƙarshe za ka samu kaza. Wannan shi ma nau'i ne na amwalin nasu bil batil. Me yasa? Dalili shi ne Alƙur'ani ya ce mana: ya ayyuhal ladina amanu la ta'kulu amwalakum bainakum bil batil illa an takuna tijaratan an taradin minkum. Mu al'umman Annabi Muhammad, Allah ya hana mu mu ci dukiyan 'yan uwanmu ta hanyar barna sai ta hanyar kasuwanci da aka yarjejeniya. Domin shi wancan ka tura kuɗi, wani mutum na zaune a shago zai ɗauka ya siyar, ya kaza, ya kaza, ya kaza. Kai ce eh, za ka yarda za ka tura, za a turo maka wani percentage. Akwai garar a ciki. Menene garari? Saboda abin da za ka tura kuɗi ne ka sani, amma abin da za a siya ka san ko menene? Mu musulmi, al'umman musulmi, al'umman Annabi Muhammad, haramun ne su sai abin da yake najasa ne su siya. Za ka iya tura kuɗin ya zama na kamfanin giya ka tura ma, kaga an faɗa haramun. Za ka iya tura kuɗin ya zama na wani kwamiti ne na 'yan caca, kaga an faɗa haramun. Za ka iya tura kuɗin abubuwa da yawa, za a zama business ne na naman alkhanzir, na naman alade da shauransu. Kai ya halasta gare ka wannan? Kaga dole ko da abin da zaka siya ne, sai ka tabbatar ma cewa wannan abin tahiri ne. Wanda zaka tura ma kuɗi a intanet, ba ka san me zai siya da shi ba. Kaga akwai shuruɗu a ciki. Sannan a matsayinka na musulmi, ka ce za ka ba da kuɗinka a kasuwanci. A ƙa'idan kasuwanci, menene aqdul mu'awada? Mu ƙulla yarjejeniya, gashi karɓa, ture zabo kwashe kai. Na baka, ni yanzu ina nan bakin kasuwa, ina nan Tudun Wadan Zaria. Ni abin da nake siyarwa, ni business ɗina ina sai da mashina. Zan baka kuɗi naira miliyan 5 kai business ɗin mashina. Mashinan nan jincen ne, sababbi ne ko tsofaffi ne? Na san ka, na san abin da kake sayarwa, gashi shi za ka siya? Eh, in baka. Mu yi yarjejeniya, in ka siya to riba ga yanda za mu yi ƙari mu rinƙa rabawa ko wani abu. Wannan babu laifi a shari'a. Amma wannan ka ɗauki kuɗi ka bashi, yana wata ƙasa, an haska maka shi a intanet, duk wannan abin gaibu ne fa. Sannan ka ɗauki kuɗinka daga kanka, ka je ka tura shi, ka tura shi akan abin da da za a ce maka me ka siya baka sani ba. Ka sai kasuwanci ne. Shin musulunci ya yarda da irin wannan kasuwanci? La, bai yarda da shi ba. Dole abin da zaka siya sai ya zamo yaƙini kake da shi, ko dai ka gan shi, ko ka san shi, ko kuma ka san mu'amala da shi, ka taɓa aiki da shi. To wannan abin da zaka tura ba ka san shi ba. Don haka bai halasta ba wannan. Da yawan mutanenmu suna ta tambayoyi akan irin wannan, suna saka dukiyansu, suna shiga bai'ul gharari. Bai'ul gharari haramun. Daidai yake da mutum in zo kawai in kalli katon teku in ce maka akwai wata kifi katuwa a cikin nan, ka ba da kuɗi in siyar maka, nawa ka siya? Ka siya dubu kaza, na siya kaza, har ai kaya kaya kaya, ka je ka ba da kuɗi. Me ka siya? Gaibu ka siya. Ina kifin? Ko in ce maka ga tsuntsu yana gudu a sama, na siya, nawa ka siya? Kaza kaza kaza, har ai ciniki a kaya ka biya kuɗi, ina tsuntsun a hannun shi? Babu shi. To haka irin waɗannan kasuwanci inda ba mutum bai san me ya siya ba, me za a siya, dole fa kai a matsayinka na musulmi mai bin addinin Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ya zama na abin da za ka siya ka siyar sai ya zama na tsahiri ne, mai tsarki ne. Sannan kuma abin nan baya cutar da mutane. Misali, ko da ka kaddara ba wannan ba ne, idan masu business ɗin cocaine ne ba, Shin ya halasta ka zo ka rinka kawo miyagun ƙwayoyi, kana lalata tunanin al'umma, kana lalata tunanin matasa, kana kashe al-mustaqbal, future na al'ummar musulmi? Haramun ne. Don haka baya yiwuwa. Ya kamata bayan Allah mu kula, Yahudawa sun shiga ta ko'ina suna wannan. Haƙiƙa yau ba zai iya yiwuwa al'ummar musulmi su ce za su rabu da bankuna ba. In suka ce za su rabu da bankuna, za a yi musu nisa, za su zama na baya, za su samu tsana, za su zama koma bayan nan nesan nesa, saboda business an musu nisa. Dole al'umma za su yi amfani da shi, amma min babu darura. Inda darura za ta iya kawowa, to dole sai an koma kan yadda shari'ar mu ta ce. Amma a hali ta darura, bayan da za a yi, sai a yi shi ad-daruratu tuqaddaru bi qadriha, daidai wannan abin, ba kuma a faɗaɗa shi ya zama wani abu ne mai zaman kanshi ba. Ina fata mun fahimta. To wannan muna son mu gane menene Yahudawa, me dalilin faɗansu da Allah, wa akhadhihim riba. Ɗaukar riba da suka yi, suka halasta shi, suka mai da shi kasuwa, suka mai da shi kasuwanci. Shi kuma Ƙur'ani ya ce wa ahallallahu al-bai'a wa harrama riba. Allah ya halatta kasuwanci ingantacce, shine wanda ya halasta ma musulmi su yi. Wa harrama riba, ya haramta riba, dan yana kawo cutuwa ga talaka, ga society, ga gwamnati ma barazana ne a gare ta. In dai ta tasa irin wannan. Kila wani ya ce to ya gwamnatocin da suke ƙasashen waje, misali America da sauransu irin wannan, ai su gwamnatocin riba ne, sannan kuma ai gashi muna samun ci gaba a wajensu na ƙarfin tattalin arziki da menene suna samu na irin wanda suke yi, amma suwa suke jan ma duniya ƙalubale na tattalin arziki? Dole ka faɗi Yahudawa ne. Matukan za su juya riba su ce ita ne suka halasta, Allah ko sai ya jarabi wannan tattalin arziki. Kafin Obama ya zo, ya duniya take a tattalin arziki? Da ya zo ya ƙara wasu shares da wasu ababe, riba ya ƙara fantsama a duniya, ya kuma abin ya daɗa zama? Daman ya zo ya same shi, wanda ya tafi ya bar shi ga yanda ya samu. Shi ma a shekara 8 ɗin shi ya samu tattalin arzikin duniya a wannan lokacin? Dole alkawarin Allah ba zai tashi ba. Sannan cewarsu suna ci, suna ci gaba ba shi ke nufin ya zama halas ba. Allah ya ce sanastadrijuhum min haythu la ya'lamun. Idan Allah ya musu talala fa, cin mutum riba da irin wannan ba zai sa ya zama ya halasta ba. Misali, kamar mutum ne wanda ya zama da mashayin giya, sai ya zama na idan ya sha giya a Najeriya, giyan nan za ta bugar da shi, za ta yi wannan, musulmi su ce haramun ne, in ɗan musulmi ne mu kai shi kotun shari'a court a bulale shi, a masa bulala 80. Don me yasa ka sha giya? Shari'ar musulunci. Allah sai ya tashi ya bar Najeriya, sai ya je ƙasar Russia. A Russia sai ya zama na a Russia su sanyi ne a wajensu da wane ne, suna da wani giya ma in mutum ya sha zai ɗan ji jikin shi ya ɗan yi ɗumi, sanyin zai ƙaru, yana ƙara lafiya a gunsu. Wannan giyan bata canza ba shari'an Allah suna ba, sunanta haramun. Me yasa? Sai ya ce, a to ai kun ce ku al'ummar musulmi illan giya sa maye, to ita wannan giyan ba ta sa maye. Sai mu ce ƙwarai. Abinda za mu lura da shi a nan, menene galiban 98% ko 99% na giya mai take sawa? Surutai, fita hayyaci, maye da wane ne. Ko da mun samu ga wata giya, wata original one ne, ba ta sa maye, tana sa kaza da ɗimi don ka a ji sanyi, ba za ta canza shari'an Allah ba. Za mu ce to alhukumu alal galib, mafi yawancin giya tana sa maye, tana sa wannan, wannan shazun ne, wa shazu la hukuma lahu. Za mu ce wannan ya zama wani abu ne daban, don haka ba za a ɗauki wani hukunci saɓanin mafi yawancin shi ba. Don haka giya dai tana nan haramtacciya ce. Ina fata mun fahimta. Wa akhadhihim riba, rukon su riba, wa aklihim amwalin nas, da cin dukiyar mutane bil batil, da banna. Wa akhadhihim riba wa qadduhu anhu, ɗaukan su riba, halastawan su riba, addinan Allah duka sun hani akan shi. Wa aklihim amwalan nas, da cin dukiyar mutane bil batil, da barna, ta hanyar haram, ta caca, ta wasu abubuwa da dama. Duk waɗannan barna ne a addini. Wa akhadhihim riba wa qadduhu anhu wa aklihim amwalan nas bil batil Wa atadna lil kafirin minhum azaban alima. Allah ya ce lallai mun tattala daga wasu daga cikin waɗanda suke ka waɗannan wanda suke Banu Isra'ila ɗin, mun tattala minhum, ai at-tab'idiyya, daga cikin su, atadna lahum azaban alima, mun tattala musu azaba mai raɗaɗi. Me yasa? Domin Allah ya ce wa inna min ahlil kitabi la yu'minunna bihi qabla mauti. Daga cikin Ahlul kitabi din akwai wanda suka yi imani da Annabi Isa, shi sa Allah bai musu kuɗin goro ba. Aka ce a wasu ne daga ciki za a yi musu azaban mai raɗaɗi. Me ya haɗa su faɗa da Allah? Me ya kawo rigiman su tsakanin su da Ubangiji? Shine halasta riba, cin dukiyar mutane da barna. Kawai ka samu dukiyar mutane kai ta lalatawa da shauransu. Wannan shine dalilin da ya kawo saɓaninsu da Allah. Don haka duk lokacin da gwamnati ta halasta riba, ta zama da shi ba abin da take dogaro da shi sai riba, dole tattalin arziki ya raga-raga, arziki dukiyoyi a kasuwa ya zamo ya baiwar albarka da shauransu. Hakanan kuma duk lokacin da mutane suka halasta dukiyan 'yan uwansu, barna, sace-sace, kidnapping, wane ne, duka sai ya yawaita a cikin al'umma. Don haka ya kamata al'umma mu komo ya zuwa ga Allah. Muna fatan Allah ya mana gafara, ya gafarta zunubanmu, ya shafe kurakuranmu, ya yarda da mu, ya ba mu aljannansa alfarman Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ina ganin za mu tsaya saboda lokaci, mu amsa tambayoyi insha Allah. Allah ya tashi ya amsa addu'an Annabi Isa, sai ya mai da waɗanda suka yi ma Annabi Isa wannan, aka mai da su ne, aka mai da su aladu, wasu aka mai da su birai. To yin haka sai ya zama na Yahudawa sai suka nuna cewa wallahi in dai har kana yin addu'a a yi ma kakannin mu haka, mu ma sai mun ga bayan ka. Sai suka tasa Annabi Isa gaba da tsana da komi, sai sun kashe shi. To a nan malamai sun rabu. Akwai malaman da suka ce akwai wani mutum da aka turo ana ce mishi Ashu. Wannan yana daga cikin Yahudawa. Shi ya zo ya biyo Annabi Isa da tsagalgalewa da komi akan ya samu annabin Allah, Annabi Isa ya kashe. Da ya zo sai ya zama da Allah subhanahu wa ta'ala da suka biyo shi a guje, sai ya kama hanya suna biye da shi, sai ya shiga ɗaki, sai ya shiga Baitul Maqdis. Yana zuwa sai Allah ya aiko mala'ika Jibrilu, sai cap sai ya ɗauke shi. Yana ɗaukar shi, shi wannan Ashu ɗin da yake kan gaba, kawai sai Allah ya mai da suran Isa a kan shi, sai suka dinga dukan shi, suna kama shi. Yahudawa suka kashe shi, suka tsire shi. To sai kuma suna saɓani a nan. A'a, to ina ashi ana shi wannan Ashhub ɗin, ai shine jagoran tafiya, ina yake? Sai suka rasa inda yake. Sai su kalle, sai su ce kaga fuskan Isa ne, amma surar jikin shi daga kafa na wannan bawan Allah ne, wannan Ashhub ɗin. Don haka sai suka fara saɓani, wai Isa suka kashe ko a ɗan uwansu suka kashe? A wani riwayan kuma ya zo akan cewa akwai wani mutum guda ɗaya wanda yana daga cikin yasho ya shiga cikin hawariyun, watan sahabban Annabi Isa, sai ya nifa nafaka Isa alaihi salam, sai ya yi ma Annabi Isa nau'i na munafurci. Menene nau'i na munafurcinsa? Sai ya zama na yana tare da Annabi Isa, amma duk wani communication ana yi da shi akan ya za a yi a kashe Annabi Isa. Da aka zo za a kashe, sai ya jagoranta, sai ya zamo shi ne ɗan shishigi na gaba, tunda shi ne yake musu jagoranci kuma sun sani me zai faru. Sai suka nuna cewa to shi kenan ya jagoranta. Sai da Annabi Isa ya shiga gaba, suka taso, sai ya shiga. Annabi Isa yana suna bin shi, ya shiga ɗakin Ka'aba, yana ya shiga ɗakin Baitul Maqdis, wato masallacin Qudus, yana Allah ka tserar da annabinka daga walakancin waɗannan mugayen bayi naka. Yana faɗin haka kawai sai Allah ya kawo kariya. Yana kawo kariya, sai Allah ya ɗauki Annabi Isa. To idan aka ce kuma ba a ga Annabi Isa ba, za su yi da'awar cewa daman ba ɗan adam ba ne. Saboda me? Daman an samar da shi ba tare da uba ba don ya zama mu'jiza da aya na Allah. To kuma gashi an zo ya ɓace, kaga annabtan shi za a bata kenan. Sai Allah sai turo annabin Allah, sai turo mala'ika. Mala'ika na zuwa tsab sai ya daga Annabi Isa.
Waɗanda suke gaba-gaba a wajen waɗannan annabiyun nan, a riwayar da biyu, su a idansu suka ga mala'ika ma na ɗaga annabin Allah Annabi Isa. A idansu suka ga yana ɗaga shi. Shi da ya fi kowa zaƙewan, kawai sai Allah ya juya suran Isa, sifan shi, sai ya ɗora a fuskan wannan. Daman Annabi Isa yana daga cikin abin da Allah ya bashi kyakkyawan kyawu, dan wasu malamai suna ce mishi abra'u khalqillah. Allah ya bashi kyawu mai kyan gaske, kyawun fuska. Sai dai shi a wajen shi, shi kuma abin da Allah bai bashi ba, kwarmin kafa na ɗan adam irin namu bai da shi. Watan tafin kafa ana kiran shi a hamusu da Larabci, shi bai da wannan. Saboda me? Shi Annabi Isa ana ce mishi Almasih. Me yasa? Bai da kwarmin kafa, kafan shi haka yake sanda. Sannan kuma Annabi Isa yana da wani abu, shi bai taɓa mallakan gida ba. Shi duk inda yake kawai yawo yake, isar da saƙon Allah yake. Inda ya ƙare mishi zai kwana nan, gobe ya tashi nan ya ci gaba, jibi haka haka yake yawo. Ba yi da wani wajen standard waje ka ce wannan shine mazaunin shi, wannan shine waje abu kaza na annabin Allah Annabi Isa alaihi salam. To daga nan me zai faru? Bayan suna gani aka daga Annabi Isa, sai aka mai da shi haka. Sai ya zama da jil na farko, adadin mutanen farko da suka zo sun ga wannan, na biyu kuma ba su ga haka ba. To da zai faru, sai ya zama na wannan na biyu da suka zo suka ga wannan, waɗancan suna "Ku dakata mu gaya muku, ku dakata." Suka ce ga ai ga Isa nan, sai duka, sai duka. Daga baya sai suka kashe shi, sai suka yi wannan. Kafin su kashe shi su yi wannan, sai suka fara samun saɓani. Wancan suna ba Isa ba ne ba, Isa ya fita, Isa ya an ɗauke shi. Wannan suna shi ne. Sai ya zama na duka, duka. To tun daga nan sai ya zama na watan aƙidan cewa Annabi Isa ne aka rataye shi ko ba shi ba ne, sai ya shiga saɓani mai girma a addinin Kiristanci. Wasu daga cikinsu tun a lokacin wanda suka ga ƙiri-ƙiri an ɗaukaka Annabi Isa, suka ce ba fa Annabi Isa ba ne, Isa ya fita domin an ɗauke shi. Waɗannan kaɗan kenan, saboda wanda suka riga suka shigo suka ga wannan ɗaukewan ɗan kaɗan ne. Wasu wanda suka shigo a guje suka ruwaito kisan wannan mutumin, sai ya zama na su ne masu yawa, sai suka tafi akan cewa ai an kashe Annabi Isa. Su ne wanda yanzu a aƙidan Roman Catholic, Anglican da irinsu Orthodox, duk su ne waɗannan, saboda sun gado waɗannan mutanen ne. Allah su ma kansu sai saɓani ya ƙara faruwa a cikinsu, domin waɗanda suka shigo, wanda suka san Annabi Isa da kyau daga cikinsu, da suka kama, tunda an ce za su kama shi ne a yi cross da shi, watan a yi cross da shi, wanda shi zai nuna cewa ga ta'addatin da Yahudawa suka yi ma Annabi Isa. Sai ya zama na ɗaya yana kama hannun shi, sai ce to amma kuma wannan fa ba shi ne hannun shi ba. Wanda suka ce shi aka kashe, sai yana cewa ba hannun shi ba ne. Yi Isa Almasihu ne, Alƙur'ani ya kira shi da Masihu, a littafansu ma an kira shi da Almasihu. Saboda menene? Ƙafan shi ba yi da kwarmi, shi kuma wannan yana da kwarmi. Kaga akwai matsala. Sannan yadda za su kalli gaɓoɓin jikin annabin Allah Annabi Isa, Allah ya kyautata suran shi, ya yi mishi yalwan gaɓoɓi, wannan ba haka yake ba. Sai ya zama da su ma a kansu wanda suka yi imanin an kashe shi, shi ma an ƙara samun saɓani a tsakani. To shi yasa magana akan aƙidan an kashe Annabi Isa da Ƙur'ani ya ce a'a, wa ma qataluhu, ba fa su kashe shi ba, wa ma salabuhu, ba su cross da shi ba, walakin shubbiha lahum, lallai lallai an sanya musu wani ne daga cikinsu aka suranta mishi suka yi masa haka. Ba Ƙur'ani ne kaɗai ba, har a littattafansu, tsohon alkawarinsu da waɗansu ababe nasu, za ka ga akwai saɓani akan wannan. Shi yasa riwaya akan cross, riwaya akan cross, shin zai zama a tsaye ne haka an gitta ko ba haka ba, yana da riwayoyi sun kai 70 da wani abu saboda tsananin saɓani. Shin an kashe Annabi Isa ko ba a kashe ba? Ƙur'ani shi ne asdaqu qa'ilin, shi ya suranta sirr kissa, shi kuma ya ba da haƙiƙani, ya ce wa ma salabuhu wa ma qataluhu wa ma salabuhu, ba su kashe Annabi Isa ba, ba su kuma mene ba, ba su tsire shi ba, walakin shubbiha lahu, sai dai an kamanta musu ne. Bar rafa'ahu Allahu ilayhi, bal Allah subhanahu wa ta'ala shine ya ɗaukake Annabi Isa zuwa gare shi, zuwa wani lokaci Bayan an samu annabin ƙarshen zamani, shine Sayyiduna Rasulullah, idan ya zo bayan ya tafi cikin al'umman shi, yayin da duniya ta zo ƙarke, Allah zai dawo da Annabi Isa. Amma idan ya dawo da Annabi Isa, zai dawo da shi ne a musulmi, a addinin Annabi Muhammad. Akwai riwayoyi da dama, hadisai mutawatirai, wanda wata ƙaryata dawowan Annabi Isa a wajen da yawan malaman musulunci ya zai fitar da mutum ga addinin Allah kai tsaye, domin hadisai ne mutawatirai akan wannan. Wa ma qataluhu yaqinan, Allah ya ce ba su fa kashe shi ba tabbas. Da Alqur'ani ya ce wa ma qataluhu ya shiru, wallahi an gamsu, don ya ce ba su kashe shi ba, ba su tsire shi ba. To me yasa Qur'ani ya ce yaqinan? Da ya kawo kalman yaqini ne dan me? A ƙara musu ya zama tahakkum, watan ƙalubalanku, tabbas Annabi Isa ba a kashe shi ba. Innal ladina ikhtalafu fihi lafi shakkin min, waɗanda suka yi saɓani ma akan Annabi Isa, su kansu lafi shakkin min, suna cikin kokwanto akan wannan. Har da suka yi saɓani, wasu suka ce an kashe shi, wasu suka ce ba a kashe shi. To ga wanda suka ce an kashe shi ma, lafi shakkin minhu, suna cikin saɓani akan shin wanda aka kashe ma Annabi Isa ne ko ba Annabi Isa ba. Kaga akwai tsananin saɓani kenan. Bal rafa'ahu Allahu ilai ma lahum bihi min ilmin illa ittiba'a dhann. Allah ya ce ba su da wani ilimi fa na yaƙini wanda zai tabbatar da su ya zuwa cewa wannan Annabi Isa ne a tsire, illa ittiba'a dhann, sai dai bin hauma hauma na mene? Na kokwanto da irin abin da shaidan ke riyawa a zukatansu. Domin akwai bambanci akan shakku da zannu. A wajen malaman usulul fiqh, idan muka ce az-zannu shine idraku tarafin rajih, shine riskan wani abu daga cikin watan abin da dalili. To wannan ba shi ba ne. Shakku a can tsantsagwaron kokonto, adamu idraki tarafin rajih, ba a riski komi ba, ana cikin ɗemuwa, iltirab da hairan, watan ana cikin hira, ɗemuwa da tsantsagwaron kokwanto, wannan ya ce wannan tuka, wannan ya warware. To me yasa Alqur'ani kuma ya zo ya ce ma lahum bihi min ilmin illa ittiba'a dhann? Ba su da ilimi na yaƙini sai dai kuma bin zannu. Shi ma zannu ɗin nan nau'i ne na kokwanton wancan, ba idraku tarafin rajih ba ne. Gaba ɗayan su ne Alqur'ani yana so ya ce suna cikin wahami, suna cikin ɗemuwa, da na farkon da na biyun da ma wanda suka ce an kashe shi, gaba ɗayansu sun shiga cikin ɗemuwa. Don haka barrafa wa ma qataluhu yaqina, lallai ba su kashe annabin Allah Annabi Isa ba, tabbas ba su kashe shi ba. Wa ma qataluhu yaqinan, lallai ba su kashe shi ba tabbaci, shine yaqin din. Allah ya kawo kalman yaqin ne a nan dan ya kore ma musulmi kokonto ko shakku. Kaga su a kisar su an tara shakku, an tara zannu. Wannan shine yake nuna maka kimma na shiga cikin ɗemuwa da suka yi. Amma da ya zo tabbatar ma da musulmi aqidan shi ba, sai ya ce maka wa ma qataluhu yaqinan, watan babu kokwanto, babu tababa, lallai Annabi Isa ba su kashe shi ba. Allah ka samu dace.
بل رفعه الله إليه وكان الله عزيزا حكيما.
Bal rafa'ahu Allahu ilayhi wa kana Allahu azizan hakima. Lallai bal, kaga wannan an kawo bal a nan don menene? Al-idrab, watan za a yi intikali daga wancan maganan na kokwanto da rudu da hauma-hauma da waɗancan mai itikadin sa taslib suke, za a tsallako wani. Bal rafa'ahu Allahu ilayhi, ai ba ku sani ba, Allah ne fa ya ɗaga shi. Shi yasa wasu daga cikin kuma suke tabbatar da haka, lallai sun ga lokacin da aka ɗaga annabin Allah Annabi Isa. Bal rafa'ahu Allahu ilai, Allah ne ya ɗaukaka Annabi Isa ya zuwa gare shi. Wa kana Allah, lallai Ubangiji ya kasance azizan, mabuwayi ne akan duk wanda ya zo ya ta'annuti ga bayinsa, musamman tsarkakan bayi wanda suke annabawa ne. Wa kana Allahu qawiyyan, wa kana Allahu azizan, lallai Allah mabuwayi ne, hakiman, gwani, ya gane hukunci. Idan ya bar su akan wannan, Za su yi ta ɗimuwa ne suna shiga cikin balantoyi na abin da bai da amfani. Wasu wanda suka gani kaɗan daga cikinsu sun tabbatar ma an ɗaukaka Isa, waɗannan kuma suka ce an kashe shi, amma a an kashe shi masu wasu suka dawo suna ta baba ba shi ba ne. Alƙur'ani ya tabbatar musu da aƙida ta gaskiya. To ga nan ku daɗa ji, bar rafa'ahu Allahu ilai, dan Allah ya tabbatar muku da imanin kaɗan daga cikin wanda suka gabace ku. Allah shi ne fa ya ɗaukake shi, ya ɗaukaka Annabi Isa zuwa gare shi. Wa kana Allah, shi Ubangiji ya kasance azizan, mabuwayi ne, ya gagaru duk wani wanda zai ce zai ta'annuti ga janibin ila Allah, sai ya sai ya mai man aradahu bi su'in wa qasamahu Allah. Duk wanda ya nufi addinin Allah da mummunan abu, to Allah ko zai gama da shi. Don haka sun nemi su cusa wani mummunan aƙida, a Allah ya ɗaukake Annabi Isa ya bar su cikin mummunan ɗemuwansu. Wa kana Allahu qawiyyan, lallai Allah, wa kana Allahu azizan, lallai Allah mabuwayi ne, hakiman, gwani wajen iya tsara hukunce hukuncen shi. A ƙarshe ya tseratar da annabin Allah Annabi Isa, ya kawo ya ɗaukake shi zuwa gare shi, ya kuma bar musulmi su tafi da aƙida mai kyau, da wanda suka biyo Annabi Isa annabi biyayya na gaskiya, su kuma wanda suke cikin rudu, Allah ya nuna musu rudunsu ba gaskiya ba ne kuma ba addini ba ne, don haka ba abin kamawa ba ne. Bar rafa'ahu Allahu ilai, lallai Allah shine ya ɗaukake shi. Wa kana Allah, lallai Allah ya kasance azizan, mabuwayi ne, hakiman, gwani a wajen tsara hukuncinsa.
وإن من أهل الكتاب إلا ليؤمنن به قبل موته ويوم القيامة يكون عليهم شهيدا.
Wa in min ahli alkitabi illa la yu'minanna bihi qabla mautih wa yawm alqiyamati yakunu alaihim shahida. Wa in min ahli alkitabi, lallai akwai daga cikin mazawa wannan littafi namu na Injila, watan littafin da Allah ya aiko annabin Allah Annabi Isa da shi, min la yu'minunna bihi qabla mauti, akwai wanda lallai sun yi imani da shi kafin Allah ya ɗaukake annabin Allah Annabi Isa. A watan Alƙur'ani ya kawo mana wannan ne based on yadda su suke itikadi sai ya faɗa. Amma abin da wannan jumla na aya take nufi ba yana nufin wai sun kashe Annabi Isa ba ne, kamar yadda wasu suke ta kaiwa da dawowa. Duk da babban malami a Fakhruddin Razi, Imam Razi, a cikin littafin ta tafsir Mafatihul Ghaib yayi ɗai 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 da wannan maganar akan cewa ko da Allah ya faɗi wannan, wa in min ahlil kitabi illa la yu'minanna bihi qabla mauti, watan a cikin mazawwa littafi, cikin mutane na gari, a cikin mutanen Annabi Isa akwai wanda sun imani da cewa mene shi Annabi Isa ɗauke shi aka yi, kuma sun imani da shi cewa shi annabin Allah ne. Don haka wa yawmal qiyamati yakunu alaihim shahida, ranar tashin alƙiyama Annabi Isa zai yi shaida a gaban Allah cewa lallai daga cikin al'ummansa akwai wanda sun yi imani. Idan ka ɗauki kamar su Abdullahi ibn Salam, su Ka'abul Ahbar, duk waɗannan wanda za ga malamai ne sun yi nisa, sun kai matsayi a wajen fahimtar wannan addinin, amma suka gane addinin Musulunci da Annabi Muhammad ya zo da shi shine addini na ƙwarai, shine abin yi, shine kuma abin da ya kamata a bauta ma Allah. Suka canza wannan suka koma ga addinin Allah. Allah subhanahu wata'ala yana kama da kisan Annabi Isa, lallai wa yawmal qiyamati yakunu alaihim shahida, ranan tashin alƙiyama zai zamo shaida akan al'ummarsa. Domin har waɗanda suke da wannan itiqadi da wanda za mu je magana kansu, wanda za su ce a'a, ai za su koma aqidan taslis ne daga cikin Kiristocin, su ma annabin Allah Annabi Isa, Allah sai ya tashe shi ya sanya shi ranar tashin alkiyama ya amsa wannan tambayar, ya shaida ga kan al'ummarsa na ƙwarai, na banza kuma ya faɗi musu, ya barranta da su, ya gaya musu ba shi tare da shi ba, kuma akan aƙidansu suke ba, kuma aƙidansu ba na gaskiya ba ne. Wa yawmal qiyamati yakunu alaihim shahida, ranar tashin alkiyama zai musu shaida, zai a gaban Allah akan cewa lallai sun yi imani da shi.
Kuma Allah bai ba waɗannan azzalimai dama na Yahudawa sun kashe shi ba, Allah ne ya ɗauke shi, kuma shi ya dawo ya tabbata a cin akan addinin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam.
فبظلم من الذين هادوا حرمنا عليهم طيبات أحلت لهم وبصدهم عن سبيل الله كثيرا.
وبظلم من الذين هادوا حرمنا عليهم طيبات أحلت لهم وبصدهم عن سبيل الله كثيرا. فبظلم من الذين هادوا، فبظلم da irin zalunci min alladhina hadu, waɗanda suka kasance suna shishigi ga Allah, suna taka dokokin Allah. Haramna alaihim tayyibat, Allah ce muka haramta musu abin da da an halasta musu. Domin Allah subhanahu wata'ala yana da hikima ta inda yake kama bayin shi ta waje daban-daban. Waɗanda suka kasance zalunci suke yi na aƙida, su yi ma Allah shishigi, su jingina ma Allah ya, wa iyadu billah, ko su jingina ma Allah mata, ta'ala Allahu an zalika uluwan kabira, ko annabin Allah su yi mishi ƙage ta inda bai haka nan ba. Allah ce to ka sani, fa bi zulmin min alladhina hadu, da irin zaluncin waɗannan mutanen, bi ma'ana da dalilin bi sababin zaluncin waɗannan mutanen da suka yi na cewa sun ce annabin Allah Annabi Isa wai sun kashe shi, sannan kuma an yi crossing da shi, an tsire shi. Allah ya ce fa bi zulmin min alladhina hadu harramna alaihim tayyibat, abubuwan da ya kasance masu daɗi ne a gare su dukka muka dawo muka haramta musu. Wanda da saboda isa na Banu Isra'ila, Yahudu da Nasara, watan Yahudawa da Christians, su abin da Allah yake ce musu, kulu min tayyibati ma razaqnakum, ku ci daga irin abubuwan da muka azurta muku. Su ba abin da suke ce almannu wassalwa, haka Allah ya halasta musu. Naman tsuntsu suke cin shi da zuma saboda isa. Allah ya ce ku ci wanda ya fi muku daɗi. Suka ce ba sa son komi sai dai su samu akwai wani tsuntsu ana ce mishi salwa, tsuntsu ne mafi kima, mafi daraja, mafi daɗi. Suka ce shi muke so. Allah ce a nemo musu. Sannan in an nemo mana an gyara mana da zuma za mu ci. Allah ce ku ba su duka, a ba su wannan. In an ba su me ake so su yi? Su ci, su gode ma Allah, su yi duk abin da ake so, amma ku yi imani da manzon Allah, ku yi imani da annabin Allah nan Annabi Isa ba. Amma duk da haka suka yi. Allah ya ce to saboda kin wannan abu da suka yi, to fa bi zulmi min alladhina hadu harramna alaihim at-tayyibat, mu ma muka haramta musu almanna wasalwa ɗin nan da wasu ababe wanda su suka fi jin daɗi sai da suka saba da shi. Tunda ku bijirarru ne masu taurin kai, to don haka mu ma mun zaɓe abubuwan da suka fi daɗi a gare ku, yanzu haramun ne ku ci. Kaga tashin hankali ya same su domin sun saba da shi. Fa bi zulmi min alladhina hadu haramna alaihim at-tayyibat wa uhillat lahum wa bi saddihim an sabilillahi kathira, da kuma hana toshe hanyar da'awa. Duk lokacin da suka samu wasu daga cikin Banu Isra'il suka ce a'a, sun yadda annabin Allah nan fa Annabi Isa annabin Allah ne da Allah ya turo shi bayan Annabi Musa, don haka addinin shi addini ne na Allah, za su bi shi su gaskata shi su yi wannan. Da sun tashi in suka kama waɗannan sai kisa. Wasu in aka kama su a ɓatar, wasu in aka kama su irin waɗannan da cutarwa iri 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 iri, haka suke ma waɗannan bayan Allah. Allah ya ce to wannan shine saddun an sabilillah, hana yaɗa addinin Allah ko kawo cikas ga tafiyan addinin Allah, ko kuma me zama menene mutum ya zamo shi wani ƙaya ne ko kuma ya zamo wani katanga ne na wanda ya hana addinin Allah ya yaɗu a doron ƙasa. Wannan saddun ne an sabilillah. Allah kuma ya sifanta duk wanda yake wannan, to wannan zai na daga cikin aƙidan kafirai wanda ba su yi imani da Allah ba. Alladhina kafaru wa saddu an sabilillahi adalla a'malahum. Allah ce waɗanda suka yi kalamo kafirai suka zamo kuma gashi aikinsu shine hana yaɗuwan addinin Allah. Allah ya ce aikinsu da wanda suka yi Gaba ɗaya na alkhairin ma da suka yi, Allah ya ce Allah ya yi watsi da shi, ya zama aikin banza. Shine zai zama ranar tashin alkiyama in sun zo, Allah yakan ce wa qadimna ila ma amilu min amalin faj'alnahu haba'an mansura. Za su zo suna zaton sun yi aiki ne, sun yi wani abin aiki, ko da su ba musulmai ba ne, sun taɓa yin sadaka, sun yi taimako, sun wane ne, sun ba da agaji, duk za su zo a sai a nuna musu, saboda sun yaudar Allah, su ma sai a nuna musu aiko ga ladan shi, amma da sun je sai su gan shi ya zama kura abin sheƙewa. Don haka wa bisaddihim an sabilillahi kathira, da kuma yadda suka yaƙi addinin Allah, suka hana addinin Allah ya yaɗu da yawa, shi yasa Allah ya haramta musu wannan daɗaɗan abinci nasu sakamakon wannan mummunan ɗabi'a nasu da aƙida tasu.
وأخذهم الربا وقد نهوا عنه وأكلهم أموال الناس بالباطل وأعتدنا للكافرين منهم عذابا أليما.
Wa akhadhihim ar-riba wa aklihim amwalan nas bil batil wa akhadhihim ar-riba wa qadluhu anhu wa aklihim amwalan nas bil batil wa atadna lil kafirin azaban alima. Wa atadna lil kafirin minhum azaban alima. Allah subhanahu wa ta'ala yana gaya mana mene dalilin da yasa Allah yana lissafo dalilin da yasa yayi musu wannan azaba. Na farko ya gaya mana saboda shishigi da suka yi ma Allah, suka yi hukunci mummuna ga annabin Allah, sannan suka zamo mutane ne azzalimai, suna yin shishigi wajen janabin Allah, wajen hana mutane zuwa ga addinin Allah. Allah ya haramta musu wannan. To ba shi kadai ba, wa akhazihim riba, ruƙon riba da suka yi. Menene riba? Mun ga mun bayani akan shi a suratul Baqara can inda muka wuto. Wani abu ne wanda tarko ne da suke yi na cin kuɗi a banza. Ka ba da kuɗi kana zaune, kuɗinka baka yi aikin fari ba, baka yi aikin baƙi ba, ya rinka haihuwa, yana increasing, yana ƙaruwa. Wannan mummunan abu ne. Me yasa? Saboda yana ɓata mu'amala, yana cutar da kuma al'umma da society gaba ɗaya. Zai zama nan masu kuɗi ba su san wahala ba, sai kuma zai zama da suke da dukiya, talaka kuma shine wahala, shi kuma ake tatsa. Alƙur'ani sai ji tausayin al'umma, ya ce don haka yin cin riba haramun ne. Riba menene? Shine ka ba da kuɗi, in baka ₦10, 1,000, in ce maka na baka bashi, daga nan ka ce zan ci bashin shi zuwa kwana 3 ko kwana 4, amma duk da na dawo zan mai maka da shi 1,100. Wannan 100 da ya ƙaru haramun ne. Ko kuma zan zo yanzu, tunda anguwanku kuna da ruwa mai daɗi, ni zan ɗibo ruwa na, zan kawo maka ruwa jarka 5, kai kuma ka bani na anguwanku mai watan jarka 3 ko jarka 2. Kaga dukansu ruwa ne, dukansu amfani ake yi da su, amfaninsu ɗaya, ruwa ne da ake zuba a 25 liters. Wannan da aka yi ƙarin nan da aka samu, wannan ya karɓa, wannan ya karɓa, ya ba da 5, wannan ya karɓa, ya ba da 3. Wanda ya ba da ukun nan, biyun da aka ƙara mishi ya karɓa 5, ya zama riba. Saboda me? Jinsi ɗaya ne, amfaninsu ɗaya. Ko kuma ya zama na a'a, nau'i ne na abinci. Misali, mutum yana da shinkafa 'yar kura, ya ce to wannan tana da matsala, ƙila tana da kukus ko kuma wani abu, ko da ƙasa a cikinta ko menene, bari mu nemo maka bazazzagiya gogaggiya, babu kukus a ciki, ba wannan, ba wannan. Don haka ka zo mun da wancan tiya 5, ni kuma zan baka bazazzagiya tiya 3. To wanda ya ba da bazazzagiya ya ci riba, domin shinkafa jinsi ne na abinci iri ɗaya, sannan aikinsu ɗaya, amfaninsu ɗaya, don haka ba za a samu tafaduli a wannan. Wannan yana daga cikin nau'in shi. A nau'in shi a yanzu akwai yadda yake bankuna galiban akan haka suke. Bankuna galiban akan haka suke. Ka ba da kuɗi, in suka je, in ka zo karɓa, saboda za su yi kasuwanci da shi, menene, su ƙara maka kuɗi. Ine ake kira interest ko, wanda ake ƙara ma mutane, ɗan ribar da suke ƙara ma mutane. To a nan in muka kalle shi a manzurin shari'a, Bai halasta mutum musulmi ya ci wannan ba. Sai dai me yasa musulmi dole a yau za su yi amfani da wannan bankuna? Min babin darura. Ije kuɗi a gida ba zai yiwu ba. Mutanen da ake zuwa ba ma kuɗi ba, yau a zo gidan mutane a kidnapping, a zo a ɗauki mutum a ce sai ya kawo kuɗi. Ba kuɗi ake nema ba, mutum ɗin da kanshi yanzu ake ɗaukewa. To ballantana kuɗi, kuɗi ba zai iju ba. Yawo da shi taran-taran a zuba a buhun dawa, ai wannan wanda zai siyayya miliyan 3, miliyan 5 zuwa 10, a ce ya kama hanya da shi, ba zai yiwu ba. Dole al'amarin rayuwa ya fardanta dole sai an mu'amala da wannan. To in aka yi mu'amala da shi, a matsayinka na musulmi kana da dama in ma ka yi da wannan bankin, ba na son wannan ruwa da za ku ƙara mu. Idan kuma bankin ya zama na ba zai yiwu ba, inda za ka tura kuɗin a yi transfer, waɗancan su transaction ɗin kuɗi ba zai yiwu ba, su ƙa'idansu kenan ba wannan, kai kuma ba inda za ka yi kasuwancin, dole sai nan ka iyo ka kawo ma al'ummar musulmi su amfana da shi. To shi kenan su yi, idan suka turo maka sai ka cire, sai ka duba ina ne wasu mu'assasatul alkhairiyya, ina ne ake neman a yada addinin da'awa, ina ne ake, sai ka je ka kai musu wannan, ai sadaka da shi, ba za ka ci ba. Ya fi a fahimtar wasu malamai. Ko kuma a'a, ka gaya musu kai za ka yi ne amma ba ka so su sa maka, shikenan kar a sa maka. Wannan aslam ya fi kubutuwa, ya fi mutum, wata mutum ya fi kuɓuta da wannan. Amma barin shi ya zama da mutum shi zai ci, shi zai wannan, har kan ma so ne in ma ya je bankin ya magana, ya ga ba a sa mishi ba, ya ga wannan zaƙewa a kan shi, gaskiya ci riba ne ƙarara, kuma riba haramun ne a musulunci. Amma da kasuwanci ya kulla da su, zai sanya kuɗin shi, misali zai zo da kuɗi ya kawo musu, ko kuma a'a zai zo tsarin bankin zai zo ne, shi direba ne, kai direba ne, eh, wani irin moto kake? Ina zuwa Abuja, Zaria, Kaduna da shauransu. Me zai tabbatar maka haka? Ya kawo direban lasi nashi, ya kawo duk wani abu. Wa ka taɓa yin ma aiki? Gashi. Kana da mene? Ya ce ga gidan da nake zaune, ga wannan. Ya kawo irin yasu wanda bankunan musulunci sukan yi. To shi kenan, kawo ga moto mai kyau irin wannan, za mu baka shi. Wannan motan kuɗinta naira miliyan 3.5 ne, amma kai yanzu zuwa yaushe za ka iya biyan mu? Ya ce to ni zan iya biyan kuɗin motan nan, zan rinka kawo muku duk wata, zan kawo naira 10,000 ko zan kawo 30,000, mu yi lissafi da ku, zuwa shekara 3 zan biya. Suka ce to kuɗin moto yanzu in kana da shi kuɗin hannu, za mu baka akan naira nawa? Naira miliyan 3 cif da rabi ka ɗauka, miliyan 3 da dubu 500. Amma idan zai kai wannan lokacin, to motar nan za ta zama naira miliyan 4 za ka biya. Za ma mun yadda za ka biya bitaxi, ka rinka biyan da 30,000 ɗin ko 10,000, duk yadda ka samu ka rinka za kaddan ya wuce wannan gejin ka biya. Ya ce eh, na yarda. Wannan ya halasta shari'a, domin abin da banki suka bashi, sun bashi menene? Kayan kuɗi ne, ba tsaban kuɗi suka bashi ba. Shi kuma da ya tashi ya dawo musu da mai kuɗi. Kaga idza ikhtalafatil ajnas fabi'u kayfa shi'tum. Manzo Allah ce in jinsin ya saba, to ku siyar a daidai yanayin yadda kuka yarjejeniya. Sabanin wanda zai kai kuɗi banki sannan a ƙara mar interest, wanda aka ya kai kuɗi ne kuma aka ƙara mar kuɗi, to abin da aka ƙara nan kuɗi ya haifi kuɗi, haramun. Amma can ko da ya kai wancan, sai ya zama na an ba shi kayan kuɗi ne, shi kuma ya kawo kuɗi, ya ƙara kuɗi. Don haka an samu saɓani. Moto kaya ne, abin da ya ƙara kuɗi ne. Ikhtalafatul ajnasu a nan. Don haka manzon Allah ya ce fa bi'u kaifa shi'tum. Me yasa? Shari'a ya lura da maslaha, maslaha ta banki. Nan da shekara 3 idan suka dinga siyo motuna, za motocin za su siyar da guda nawa? Kila sai su sai da guda 100, shi bai zo ya gama biya ba. To kaga guda 100 ɗin nan kuwa dubu ɗari biyar biyar, ko da dubu ɗari ɗari suke ci, za su ci nawa? Kuɗin da yawa. To tun da nau'i ne na taimakekeniya na harkar samu, sai a ce to ku samu ɗan kaɗan, sai su ce to 500, 500,000. Kai kuma in aka bakka ba ko ba taro ba sisi, sai dai ka karɓi hannun ƙwarya, wani lokacin ma ƙwaryar ta juye, ba za a bayar ba. Kaga in aka bashi zai iya shekara 5 ma ƙila bayi da shi. To amma in muka baka ko muka yi maka wannan tattalin, muka baka akawun kana sakawa kullum kullum, za a kai magan da moto ta zama naka. Ba a taimaka maka a rayuwa ba? Tunda an taimaka maka, kai ma taimaka, sai a ce ka ƙara wani abu.
Kaga banki sun amfana, shi ma ya amfana da banki. To wannan shine nau'i na kasuwancin da Musulunci ya yarda da shi a wannan. Amma kuɗi a ƙara kuɗi, Musulunci bai yarda da shi ba. Na fata mun fahimta. Allah to su wajen Turawa, ka karɓa kayan kuɗi sannan ka ƙara kuɗi shine ba su yarda ba. Abinda suke so, ba mu kuɗi a ƙara maka kuɗi. Shi abinda suka halasta kenan. Shi yasa Allah yake cewa wa bi akhadhihimur riba, ta yanda wa akhadhihimur riba, yanda suka riƙi riba, cin kuɗi, kuɗi ya haifa kuɗi, wa aklihim amwalan nas bil batil wa qadnuhu an wa akhadhihim riba, ruban su da kuɗi tsantsagwaro, wa qadnuhu anhu, watan su rinka cin tsantsagwaron kuɗi ya haifa kuɗi na riba, wanda kuma wa qadnuhu anhu, har a addinan baya, addinin Annabi Musa da addinin Annabi Isa, an haramta yin cin riba. Amma menene? Wa qadnuhu anhu, an yi hani akan shi, sai dai faman tahaw, su ba su hannu ba akan wannan. Wa akhadhihim amwalan nas bil batil wa aklihim amwalan nas bil batil, hakanan cin dukiyan mutane ta hanyar banza, irin nau'i na yaudara da za a yi a ce maka an yi flashing na ga wani kayan siyarwa akan abu kaza, turo kaza, turo kaza, turo kaza, sai ka gama turowa ka fahimci cewa iska ka siya. Kaga aklin amwalin nas ne bil batil wannan. Sannan dina daga cikin akli amwalin nas bil batil nasu har yanzu yadda suke yi me za su ce maka ga wani harkar business an samu, amma abin da ake so gashi ga kayan, gashi ka turo komi da komi ne, yayin da muka ji alert ya sauka, yayin da za ka ɗauka, amma za ka yi amfani da wasu nambobi ne, gasu gasu gasu, a baiwa mutum iska, shi kuma ya ba da dukiyan kuɗi. In ya ba da wannan kuɗin, za a je a juya a yi wane ne, daga nan shi kuma za a ninninka mishi kuɗin. In ya ba da kuɗin, ya yi asara, kuma ƙarya ce su an zalunce shi. Shi ma akli amwalin nasu bil batil. Da wani irin nau'in kasuwanci har yanzu da suka ƙirƙiro da shi, za a ce maka yanzu ga wani mutum a shagon shi yana zaune a kasuwa a Dubai, mai kasuwanci ne, kai kuma ga ka kana anguwanku, kana Tudun Wadan Zaria. Za a ce maka ka sanya naira 70,000 ko ka sanya 500,000. In ka sanya ɗin nan, za ka tura mishi komi da komi, shi zai rinka juya maka yana wani abin nan, amma duk sati za a turo maka naira kaza, za a yi maka naira kaza, daga ƙarshe za ka samu kaza. Wannan shi ma nau'i ne na amwalin nasu bil batil. Me yasa? Dalili shi ne Alqur'ani ya ce mana: ya ayyuhal ladina amanu la ta'kulu amwalakum bainakum bil batil illa an takuna tijaratan an taradin minkum. Mu al'umman Annabi Muhammad, Allah ya hana mu mu ci dukiyan ƴan uwanmu ta hanyar barna sai ta hanyar kasuwanci da aka yarjejeniya. Domin shi wancan ka tura kuɗi, wani mutum na zaune a shago zai ɗauka ya siyar, ya kaza, ya kaza, ya kaza. Kai ce eh, za ka yarda za ka tura, za a turo maka wani percentage. Akwai garar a ciki. Menene garari? Saboda abin da za ka tura kuɗi ne ka sani, amma abin da za a siya ka san ko menene? Mu musulmi, al'umman musulmi, al'umman Annabi Muhammad, haramun ne su sai abin da yake najasa ne su siya. Za ka iya tura kuɗin ya zama na kamfanin giya ka tura ma, kaga an faɗa haramun. Za ka iya tura kuɗin ya zama na wani kwamiti ne na 'yan caca, kaga an faɗa haramun. Za ka iya tura kuɗin abubuwa da yawa, za a zama business ne na naman alhanzir, na naman alade da shauransu. Kai ya halasta gare ka wannan? Kaga dole ko da abin da zaka siya ne, sai ka tabbatar ma cewa wannan abin tahiri ne. Wanda zaka tura ma kuɗi a intanet, ba ka san me zai siya da shi ba. Kaga akwai shuruɗu a ciki. Sannan a matsayinka na musulmi, ka ce za ka ba da kuɗinka a kasuwanci. A ƙa'idan kasuwanci menene aqdul mu'awada? Mu ƙulla yarjejeniya, gashi karɓa, ture zabo kwashe kai, na baka. Ni yanzu ina nan bakin kasuwa, ina nan Tudun Wadan Zaria. Ni abinda nake siyarwa, ni business ɗina ina sai da mashina. Zan baka kuɗi naira miliyan 5 kai business ɗin mashina. Mashinan nan jincen ne, sababbi ne ko tsofaffi ne? Na san ka, na san abin da kake sayarwa, gashi shi za ka siya? Eh, in baka.
Mu yi yarjejeniya, in ka siya to riba ga yanda za mu yi ƙari mu rinƙa rabawa ko wani abu. Wannan babu laifi a shari'a. Amma wannan ka ɗauki kuɗi ka bashi, yana wata ƙasa, an haska maka shi a intanet, duk wannan abin gaibu ne ba. Sannan ka ɗauki kuɗinka daga kanka ka je ka tura shi, ka tura shi akan abin da da za a ce maka me ka siya baka sani ba, ka sai kasuwanci ne. Shin musulunci ya yarda da irin wannan kasuwanci? La, bai yarda da shi ba. Dole abin da zaka siya sai ya zamo yaƙini kake da shi, ko dai ka gan shi, ko ka san shi, ko kuma ka san mu'amala da shi, ka taɓa aiki da shi. To wannan abin da zaka tura ba baka san shi ba. Don haka bai halasta ba wannan. Da yawan mutanenmu suna ta tambayoyi akan irin wannan, suna saka dukiyarsu, suna shiga bai'ul gharari. Bai'ul gharari haramun. Daidai yake da mutum in zo kawai in kalli katon teku in ce maka akwai wata kifi katuwa a cikin nan, ka ba da kuɗi in siyar maka. Nawa ka siya? Ka siya dubu kaza, na siya kaza, har ai kaya kaya kaya, ka je ka ba da kuɗi. Me ka siya? Gaibu ka siya. Ina kifin? Ko in ce maka ga tsuntsu yana gudu a sama, na siya. Nawa ka siya? Kaza kaza kaza, har ai ciniki a kaya ka biya kuɗi. Ina tsuntsun a hannun shi? Babu shi. To haka irin waɗannan kasuwanci inda ba mutum bai san me ya siya ba, me za a siya. Dole fa kai a matsayinka na musulmi mai bin addinin Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ya zama na abin da za ka siya ka siyar sai ya zama na ɗahiri ne, mai tsarki ne. Sannan kuma abin nan baya cutar da mutane. Misali, ko da ka kaddara ba wannan ba ne, idan masu business ɗin cocaine ne ba, shin ya halasta ka zo ka rinka kawo miyagun ƙwayoyi, kana lalata tunanin al'umma, kana lalata tunanin matasa, kana kashe al-mustaqbal, future na al'ummar musulmi? Haramun ne. Don haka baya yiwuwa. Ya kamata bayan Allah mu kula. Yahudawa sun shiga ta ko'ina suna wannan. Haƙiƙa yau ba zai iya yiwa al'ummar musulmi su ce za su rabu da bankuna ba. In suka ce za su rabu da bankuna, za a yi musu nisa, za su zama jana baya, za su samu tsana, za su zama koma bayan nan nesan nesa, saboda business an musu nisa. Dole al'umma za su yi amfani da shi, amma min babin darura. Inda darura za ta iya kawowa, to dole sai an koma kan yadda shari'ar mu ta ce. Amma a hali ta darura, bayan da za a yi, sai a yi shi ad-daruratu tuqaddaru bi qadriha, daidai wannan abin, ba kuma a faɗaɗa shi ya zama wani abu ne mai zaman kanshi ba. Ina fata mun fahimta. To wannan muna son mu gane menene Yahudawa, me dalilin faɗansu da Allah, wa akhadhihim riba, ha ɗaukar riba da suka yi suka halasta shi, suka mai da shi kasuwa, suka mai da shi kasuwanci. Shi kuma Ƙur'ani ya ce wa ahallallahu al-bai'a wa harrama riba. Allah ya halatta kasuwanci ingantacce, shine wanda ya halasta mu musulmi su yi. Wa harrama riba, ya haramta riba dan yana kawo cutuwa ga talaka, ga society, ga gwamnati ma barazana ne a gare ta in dai ta tasa irin wannan. Kila wani ya ce to ya gwamnatocin da suke ƙasashen waje, misali America da sauransu irin wannan, ai su gwamnatocin riba ne. Sannan kuma ai gashi muna samun ci gaba a wajensu na ƙarfin tattalin arziki da menene suna samu na irin wanda suke yi, amma suwa suke jan ma duniya ƙalubale na tattalin arziki? Dole ka faɗi Yahudawa ne. Matukan za su juya riba su ce ita ne suka halasta, Allah ko sai ya jarabi wannan tattalin arziki. Kafin Obama ya zo, ya duniya take a tattalin arziki? Da ya zo ya ƙara wasu shares da wasu ababe, riba ya ƙara fantsama a duniya, ya kuma abin ya daɗa zama? Daman ya zo ya same shi, wanda ya tafi ya barci ga yanda ya samu. Shi ma a shekara 8 ɗin shi ya samu tattalin arzikin duniya a wannan lokacin? Dole alkawarin Allah ba zai tashi ba. Sannan cewarsu suna ci, suna ci gaba ba shi ke nufin ya zama halas ba. Allah ya ce sanastadrijuhum min haythu la ya'lamun. Idan Allah ya musu talalafa, cin mutum riba da irin wannan ba zai sa ya zama ya halasta ba. Misali, kamar mutum ne wanda ya zama da mashayin giya, sai ya zama na idan ya sha giya a Najeriya, giyan nan za ta bugar da shi, za ta yi wannan. Musulmi su ce haramun ne, in ɗan musulmi ne mu kai shi kotun shari'a court a bulale shi, a masa bulala 80. Don me yasa ka sha giya? Shari'ar musulunci. Allah sai ya tashi ya bar Najeriya, sai ya je ƙasar Russia. A Russia sai ya zama na a Russia su Sanyi ne a wajensu da wane ne, suna da wani giya ma in mutum ya sha zai ɗan ji jikin shi ya ɗan yi ɗumi, sanyin zai ƙaru, yana ƙara lafiya a gunsu. Wannan giyan ba ta canza ba shari'an Allah suna ba, sunanta haramun. Me yasa? Mun sai ce a to ai kun ce ku al'ummar musulmi illan giya sa maye, to ita wannan giyan ba ta sa maye. Sai mu ce ƙwarai. Abinda za mu lura da shi a nan, menene galiban 98% ko 99% na giya mai take sawa? Surutai, fita hayyaci, maye da wane ne. Ko da mun samu ga wata giya, wata original one ne, ba ta sa maye, tana sa kaza da ɗimi don ka a ji sanyi, ba za ta canza shari'an Allah ba. Za mu ce to alhukumu alal galib, mafi yawancin giya tana sa maye, tana sa wannan, wannan shazun ne, wa shazu la hukuma lahu. Za mu ce wannan ya zama wani abu ne daban, don haka ba za a ɗauki wani hukunci saɓanin mafi yawancin shi ba. Don haka giya dai tana nan haramtacciya ce. Ina fata mun fahimta. Wa akhadhihim riba, rukun su riba, wa aklihim amwalin nas, da cin dukiyar mutane, bil batil, da banna. Wa akhadhihim riba wa qadduhu anhu, ɗaukan su riba, halastawan su riba, an addinan Allah duka sun hani akan shi. Wa aklihim amwalan nas, da cin dukiyar mutane, bil batil, da barna, ta hanyar haram, ta caca, ta wasu abubuwa da dama. Duk waɗannan barna ne a addini. Wa akhadhihim riba wa qad nuhu anhu aklihim amwalan nas bil batil wa atadna lil kafirin minhum azaban alima. Allah ya ce lalle mun tattala daga wasu daga cikin waɗanda suke ka waɗannan wanda suke Banu Isra'ila ɗin, mun tattala minhum, ai at-tab'idiyya, daga cikin su, atadna lahum azaban alima, mun tattala musu azaba mai raɗaɗi. Me yasa? Domin Allah ya ce wa inna min ahlil kitabi la yu'minunna bihi qabla mauti. Daga cikin Ahlul kitabi din akwai wanda suka yi imani da Annabi Isa, shi sa Allah bai musu kuɗin gora ba. Aka ce a wasu ne daga ciki za a yi musu azaban mai raɗaɗi. Me ya haɗa su faɗa da Allah? Me ya kawo rigiman su tsakanin su da Ubangiji? Shine halasta riba, cin dukiyar mutane da barna. Kawai ka samu dukiyar mutane kai ta lalatawa da shauransu. Wannan shine dalilin da ya kawo saɓaninsu da Allah. Don haka duk lokacin da gwamnati ta halasta riba, ta zama da shi ba abin da take dogaro da shi sai riba, dole tattalin arziki ya raga-raga, arziki, dukiyoyi a kasuwa ya zamo ya baiwar albarka da shauransu. Haka nan kuma duk lokacin da mutane suka halasta dukiyan 'yan uwansu, barna, sace-sace, kidnapping, wane ne, duka sai ya yawaita a cikin al'umma. Don haka ya kamata al'umma mu komo ya zuwa ga Allah. Muna fatan Allah ya mana gafara, ya gafarta zunubanmu, ya shafe kurakuranmu, ya yarda da mu, ya ba mu aljannansa, alfarman Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ina ganin za mu tsaya saboda lokaci, mu amsa tambayoyi insha Allah.